بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da taimakonsa da tsarewarsa. Mun dogara da shi, mun yi imani da shi, mun sallama masa subhanahu wa ta'ala. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna washe gari ne na Asabar, 22 ga watan 11 2025, wanda ya zo 1 ga watan 7, watan 6, Jumadal Ukhra ko Jumadal Thaniya. An fi cewa Jumadal Ukhra, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, ko Jumadal Ula, Jumadal Akhira. To wannan dai shine wata na shida a lissafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 1447. Ga mu a cikin garin Gombe tare da al'ummar jihar Gombe, musamman manyan malamanmu da manyan 'yan kasuwanmu da manyan attajiranmu da manyan ma'aikatanmu da kuma matasa maza da mata waɗanda muka halarci wannan dandali ko wannan zaure na ɗakin taro da ke cikin wannan makaranta ta Mactris, wacce Dr. Excellency Bala Tinka ya kafa. Da farko dai ga manyan malamai guda biyu a zaune da kuma wasu manyan malaman guda biyu can a gefe. Su waɗannan manyan malaman guda biyu, wato Sheikh Isa Taliyawa da kuma Sheikh Hamza Abdulhamid, waɗannan manyan malamai duk wani abu da aka assasa na sunna a garin nan suna da kamasho, suna da rabo a ciki, saboda irin gwagwarmayar da suka yi har suka zo waɗannan shekaru suna wannan aiki. Allah ya ja rayuwa, ya ƙara mata albarka, ya sa alkhairi a ciki. Sheikh Isa Taliyawa, lokacin da na shigo garin nan 1998, wato 1998 na zo na gabatar da lacca da wata walima da aka yi, sai kuma 1999 shine na zo na fara gabatar da tafsiri a ƙofar gidan mai unguwa Doma a nan cikin garin Gombe, Jeka da Fari. Shine mutum na farko da ya fara zuwa wannan guri ya ƙarfafa mana gwiwa, ya kuma wato goyi bayanmu, kuma ya ƙarfafa mana gwiwa akan wannan karatu wanda yau an yi shekara 26 ana gabatar da shi. Shek, muna maka addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah kuma ya ƙara imani da tauhidi da tabbatuwa akan gaskiya. Sheikh Hamza, muna maka addu'a kai ma, yadda kuka ta yi tun kuna matasa har aka yi shekaru ɗari ɗari, ba musamman ko nawa Allah zai ƙaro ba, don gaskiya ana jin duk cikin ku ba wanda bai kai 100 ba, sai dai in lissafin ne ya kubce mu. To tun a wancan lokacin ma na ji ana 70 70 ko 70 da ɗan wani abu a nan, da 70 ba ɗan wani abu a nan. To kuma yanzu mu ma mun zo mun yi 25 a nan. To kaga aka ɗora 25 akan waɗancan 70 70, kaga ɗarin ina ga biyu zai rage ko uku. To Allah ya wa rayuwa albarka. Sauran malamai, ina muku gaisuwa, Allah ya saka muku da alheri. Matasa maza da mata, musamman waɗanda suka kafa wannan awareness, ina muku godiya, Allah ya saka da alheri. Magana akan zakka magana ce ta addinin Musulunci, magana ce ta assasa mujtama, magana ce ta assasa rukuni ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar, magana ce ta wadata da talauci, magana ce ta arziki, magana ce ta zaman lafiya, magana ce ta tsaro.
Magana ce ta samar da al'umma cikin zaman lafiya da fahimtar juna da ƙauna da haɗin kai da son juna. Addinin Musulunci addini ne na Allah wanda ya zo domin ya tabbatar da wasu sassan abubuwa guda biyar wanda ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da su. Na farko shine addini, shine tauhidi, shine imani, shine aƙida ingantacciya, wanda shine asasi na farko da addinin Musulunci yake kafawa. Ƙarƙashin wannan asasi aka buɗe makarantu, aka buɗe masallatai, aka samar da masu huɗubobi da masu wa'azi da masu karantar da Ƙur'ani da masu karantar da hadisi da masu karantar da fiƙihu da masu karantar da ala na fahimtar yadda za a karanta Ƙur'ani, a karanta hadisi, a karanta fiƙihu a gane. Duka waɗannan makarantu da masallatai da huɗubobi da littattafai da aka wallafa duka an yi su ne domin a tsare tauhidi, a tsare imani, a tsare aƙida. Kana shiga makaranta tun daga kitabu ɗahara har ya zuwa kitabu sala, kitabu zaka, duka ana koya maka ne domin a tsare addini. Da haka manufa ta farko shine kafa tauhidi, kafa imani, kafa musulunci a tsakanin al'ummar musulmi. Manufa ta biyu shine tabbatar da rayuka, tsare rayuka da hana kisan kai, da hana ta'addanci, da hana zubar da jini, da hana duk wani abu da zai salwantar da rai ko ya nakasta mutum. Musulunci ya zo ya taka birki, ya hana kisan kai kowane iri, ya hana ta'addanci kowane iri, duk wata abu da zai barazana ga ran mutum ko lafiyar mutum, Musulunci ya taka masa birki. Ya hana tsoratarwa, ya hana firgitarwa, ya hana yawo da makami tsirara, ya hana mutum ya wa ɗan uwansa wasa da makami, ya hana mutum ya kai wa mutum duka ko ya kai masa mari ko mangari ko ya ji masa rauni ko ya ji masa ciwo ko ya azabtar da shi ko kuma ma ya kai ga kashe shi. Kisa ko na kuskure ko mai kama da kuskure ko na ganganci, ba wanda Musulunci ya bari ya tafi a banza. Ya sanya diya akan irin raunin da za a wa mutum a ka ko a hannu ko a ƙafa ko a ido ko a jiki. Dukkan sassan jikin ɗan adam akwai diya da aka ware na irin abin da za a biya in ba za a yi kisasi akan waɗannan gabbai ba. Duka wannan domin a tsare rayuka ne, a tsare rayuka, a tabbatar wani bai kashe wani ba sai da haƙƙin shari'ar Musulunci, sai da haƙƙi na shari'a, sai da haƙƙi na adalci, sai kotu ta tabbatar da hukunci sannan ne ake zartarwa. Ya ce baya halatta a taɓa jinin musulmi sai da laifi ɗayan uku. Wanda ya kashe, a kashe shi idan ba a yi masa afuwa ba, idan ba kisan kuskure ba ne, idan ba mai kama da ganganci ba ne. In an masa afuwa sai a koma diya, ko kuma a yafe masa diyar gaba ɗaya. Da haka Musulunci ya tanadi wannan domin ya tsare rayuka. Hakanan na uku, tsare dukiya. Duk wata hanya ta zamba ko ha'inci ko cin kuɗin ruwa ko damfara ko fashi ko ƙwace ko sane, da duk wata hanya da kuɗin wani zai shiga hannun wani ba da haƙƙi ba, Musulunci ya toshe, domin mutane su mallaki dukiyarsu ba tare da barazanar wani zai tsoratar da kai ya ƙwace ma ko ya fizge ma ko ya tare ka a hanya ko ya maka kwanci kwanta ko ya maka tashi tashi ko kuma ya maka barazana ya karɓe maka kuɗi. Duk wannan akwai dokoki masu tsanani akan wato barazana ga dukiyar mutane. Sannan na huɗu, ya ɗau mataki akan hankula, tsarewa mutane hankulansu ta hanyar haramta sha da safara da sarrafa duk wani nau'i na kayan maye. Ya la'anci muskiratu da murƙidatu da mufsidatu, da abin da zai ɓata jiki ko ya ɓata hankali ko ya ɓata ƙwaƙwalwa ko ya sa tambele ko ya sa marisa ko ya sa buge-buge. Duka waɗannan Musulunci ya hana, la'allakum ta'qilun, dan mutane zama cikin hayyacinsu, cikin hankalinsu, cikin tunaninsu, cikin lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Domin addinin ma sai da lafiyar ƙwaƙwalwa ake yin sa. Da ka haukace alƙalami ya sauka a kanka. Da haka ya ba hankali mahimmanci, ya darajta hankali. Da haka ya haramta, ya tsine, ya la'anci duk wani abu da za a sarrafa na kayan maye domin ya tsare wa mutane hankulansu. Hakan nan na biyar, ya ɗau mataki akan tsare mutunci, tsarewa mutane mutuncinsu, hana duk wata barazana ga mutuncin mutum. Ya hana ƙazafi, ya hana ƙage, ya hana sharri, ya hana cin mutunci, ya hana gugar zana, ya hana wato zambo, ya hana wato abin nan jirwaye mai kama da wanka, ya hana cin mutunci da zagi da ɓatanci.
Da duk abin da zai shafi mutuncin wani, musulunci ya daka wannan birki, ya hana wani ya ci mutuncin wani. Ya ɗau doka mai tsanani ta yin bulala 80 ga mutumin da ya wani ƙazafi ya ƙara kawo hujjoji, a masa bulala 80, sannan a rubuta sunansa cikin fasikai ko ba za a karɓi shaidarsa ba. Duka wannan don a tsare mutunci. Ya ɗau mataki na shida na tsare nasaba, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana bin dabbobi, ya hana sihaƙi, ya hana zina, ya hana duk wata hanya da mutum zai biya sha'awarsa ba wacce shari'a ta amince ta aure ko kuyanga da sadaka ba, domin mutane su samu 'ya'ya na halal, su samu 'ya'ya masu mutunci, 'ya'ya masu daraja, wanda za su yi alfahari da kansu, da iyayensu maza, da iyayensu mata, da dangin uwa da dangin uba, su tashi cikin al'umma suna dugun ƙirji akan cewa su 'ya'yan halal ne wanda 'ya'yansu iyayensu suka haife su ta hanyar da shari'a ta amince. Duka waɗannan domin a tsare mutunci ne. To zakka umarni ne na Allah. Bincike na malamai ya tabbatar da cewa ayoyi guda 22 Allah ta'ala yana haɗa a ba da zakka kuma a yi sallah, wanda ke nuna sallah tsantsan haƙƙin Allah ne, zakka kuma haƙƙin Allah ne da ya ce a fitar a bawa bayan Allah. Misali Allah ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khuz min amwalihim, Allah ta'ala ya ba da umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka karɓa daga dukiyarsu. Kenan akwai masu dukiya, akwai marasa dukiya, akwai dukiyar da za a karɓa, akwai wanda za a bawa, akwai lokacin da za a karɓa, akwai nisabin da za a duba. Idan wanda zai ba da zakka, abubuwan da ake fitarwa zakka guda 12 ne a musulunci. Hudu daga ciki dabbobi ne, biyu daga ciki ƙarafa ne masu daraja, zinare da azurfa. Hudu daga ciki biyu tsiro ne da abin da ya kama da shi, biyu 'ya'yan itace ne da abin da ya kama da su, biyu kuma urudu tijara ne da kuma abubuwan da ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa ko ake samu na haƙan zamanin jahiliya. Waɗannan abubuwa su ne arzikin da ke hannun mutane. To Allah ta'ala don ya samar da fahimtar juna tsakanin masu shi da marasa shi, kuma a yaƙi talauci a samu zaman lafiya, sai Allah ya ɗora ma masu shi su fitar da zakka su ba wa marasa shi. Idan muka duba waɗannan abubuwa guda 12, za mu ga su ne arzikin da ke hannun mutane. Shi sa Allah ta'ala ce wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Yaknizuna dhahaba wal fiddata, kenan azurfa da zinare su ne asalin ƙarafa guda biyu da shari'a ta yi ishara cewa su ne ƙarafa masu daraja da ake fitar musu da zakka. To da waɗannan ƙarafa guda biyu, zinare da azurfa, ake auna sauran dukiyoyi na fulus da sauran arziki da Allah ba mutane wanda ake amfani da shi yanzu na takaddu, sawa'un takaddan naira ce ko dala ce ko sterling pound ne ko euro ne ko kuma dala ko dirham ne ko riyal ne, duk sauran takaddu da ake amfani da shi duka ana auna su ne da zinare da azurfa, domin su suka tsaya a matsayin zinare da azurfa ɗin lokacin da zinare da azurfa yawansu ba zai kai a yi ta'amuli da su a hannun mutane ba. Sai kuma dabbobi guda huɗu, akwai raƙuma, raƙumi da raƙuma, akwai shanu, sa da saniya, akwai tumaki, akwai kuma awaki. Waɗannan su ne arziki na dabbobi guda huɗu waɗanda su ma ke fitar musu da zakka. Sannan akwai kuma tsiro, tsiro da yake fitowa shine sha'ir da kuma alkama. Da sha'ir da alkama su ne tsiron farko da aka fara asasa zakka a kansu. Sai aka duba abubuwa guda uku kuma, aka ga cewa duk wani abu da ya kama da alkama ko ya kama da shinkafa shi ma ya shiga cikin layin, ya kama da alkama ko sha'ir shi ma ya shiga layin wato abin da za a fitar wa zakka, shine ma yuqtatu wa yuddakaru wa yuzanu. Yuqtatu wa yuddakaru wa yuzanu. Da abin da kutu ne, kutu ne ana mai da shi abinci, ana ci yau da gobe, ana sarrafa shi ko ai tuwo ko ai salala ko ai miya ko a dama ko a niƙa ko a tuƙa, duka waɗannan wanda ake mai da shi abincin yau da gobe. To shi ma za ka ga irin su alkama, irin su shinkafa, su masara, su gero, su dawa, su wake, ba su nassi ya nassanta ba, amma sun yi kama ta kwabo da kwabo da abin da nassi ya nassanta. Da haka sai suka shiga ƙarƙashin wannan saboda kamanceceniya da suka yi da wanda nassi ya nassanta. Shi sa sai waɗannan tsiro kusan kala 20 suka shiga ƙarƙashin wato waɗannan wato sha'ir da sult wanda su ne nassi ya nassanta. Sai kuma dabino, Da inibi. Su kuma waɗannan 'ya'yan itace ne. Dabino ana cinsa ɗanye, ana cinsa busasshe, ana iya ajiye shi a yi tafiya da shi, a yi safara da shi, ana iya sarrafa shi a mai da shi lemo, ana iya sarrafa shi a mai da shi alewa, ana iya sarrafa shi a yi abubuwa da dama da shi. Da haka sai shari'a ta ɗauka duk wani ɗan itace da ake ci ɗanye, ake ci busasshe, ake sarrafa shi, ake mai da shi abinci, shi ma shiga ƙarƙashin abin da za a fita wa zakka. Da haka sai suka sa irin su doya tana ƙarƙashin wannan, su rogo, su abin da ya kama da haka. Hakanan shi ma abin da ya shafi inibi, shi ma ɗan itace ne wanda ana amfani da shi ɗanyensa da busasshensa da baƙinsa da farinsa da jansa, duka ana sarrafa shi a mai da shi abubuwa, a ci shi ɗanye, a ci shi busasshe, a tsima shi, a yi lamurje da shi, a yi zoɓo da shi, a kuma sarrafa shi abubuwa daban-daban. Wannan yasa shi ma ya shiga ciki. Da aka sai aka samu abubuwa guda huɗu, guda huɗu, ga kuma guda biyu, sai ya zama guda 10. Urudu tijara, abubuwan da ake yin kasuwanci da su na yau da gobe, ake sarrafa su wajen kasuwanci, duk abin da mutum yake siyarwa wanda yake samun kuɗi a ciki na ƙarƙashin waɗannan, su ma sai suka cikin urudu tijara. Akwai rikazi, akwai rikazi, akwai kuma irin ma'adin. Me rikazi? Akwai wata aƙida a zamanin jahiliya, idan mutum ya mutu sai a samu tukunya, sai a cika ta da gwal, sai a sa masa a gabansa. Wai in ya je lahira aka yi masa tambaya sai ya ba da kuɗi ya tsira. Su sun ɗauka yadda ake ba da cin hanci da rashawa a duniya, lahiran ma ana mata cin hanci da rashawa. To da musulunci ya zo ya rushe wannan aƙida cewa lahira ba abin da zai tseratar da kai sai imaninka da tauhidinka. Sai duk wanda ya san ya binne ɗan uwansa da wannan tukunya, sai je fasa kabarin ya ɗauko. Sai shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fir rikazi al khumus. Duk wanda ya je ɗauko tukunyar kakansa ko babansa ko ɗan uwansa da aka binne shi da tukunyar da zai ba da cin hanci a lahira, kuma ya gane lahira ba a ba da cin hancin kuɗi ba ma a zuwa da kuɗin, sai ya je ya ɗauko tukunyar, sai a ce to ka fitar, ka kasa shi biyar, ka ba talakawa kashi ɗaya, kai kai amfani da kashi huɗu. Wa fir rikaz al khumus, aka ce a ba da 1 bisa 5. Sannan akwai ma'adin. Ma'adinai yanzu sun zama kala-kala, dubunnan ma'adinai. Shi yasa malamai masu bincike akan zakka ta zamani suka ce abubuwan da malamai suka yi mana hasarin a fitar musu da zakka sun fa ƙaru. Wasu abubuwan da aka ce da ba a yi musu zakka, yanzu matsayinsu a duniya ya kai a yi musu zakka. Wasu abubuwan da ba a musu zakka a da ya kamata a yi musu zakka. Wasu abubuwan da ake musu zakka kuma yanzu sun ƙare, babu irinsu a duniya, wasu wakilce su. Misali, akwai wani babban malami da ya tafiya zuwa ƙasar Brazil, sai ya tara arzikin ƙasar Brazil shine rake, wanda ake yin sukari da shi. Kuma rake fuqaha'u sun ce ba a masa zakka. Sai ka je ka tarar da mutum ya yi noman alkama, ya samu ausuki 5, kwano 60 sau 5 ya samu kwano 300, sai a ce fitar da kwano 30, 1 bisa 10. Sai ko mutum ya noma rake sai ya samu biliyan 1, sai a ce ai baka da zakka saboda rake ba zakka. Suka ce ah, to shi rake ba a masa zakka asali, amma yanzu an gano da raken da ake takanɗa ce ta bakin gona wacce za a ɗan karya a ɗan tsotsa, amma sai ya zama za ka samu eka 1000, za ka samu hekta 500, duka rake aka yi a gurin. In an sarrafa wannan raken za a yi sukarin da za a yaɗa shi a duniya. Sai ka ga masu rake sun yi arziki, masu alkamar da ake wa zakka ba su yi arziki ba. Saboda haka sai zama maimakon tu'khazu min aghniyaihim faturadu ala fuqara'ihim, sai zama aganiya waɗanda suka yi arziki da wasu abubuwan da fuqaha ba su nassanta ba, su kuma sun samu kuɗi biliyoyi ta hanyar nan. Wani zai samu fetur, wani zai samu gas, wani zai samu baƙin kaza, wani zai samu wasu ƙarafa ko wasu duwatsu da nassi bai zo akan a musu zakka ba, amma kuma su ne arziki yanzu a duniya. Wani ɗan dutsen da za ka yi haƙa ka samo wanda bai fi girman wannan ba, sai ka ji an ce an siye shi a kasuwar duniya, shuɗin ƙarfe, shuɗin dutse ne ko kore ko yalo, waɗanda ire-irensu a duniya kaɗan ne, amma sai ka ga an je kasuwar duniya an ɗora shi, an masu kuɗi sun zo suna siye, sai ka ji an ce an siye shi $1 million ko $2 million ko $3 million. Sai kuma a ce to ai wannan shi asalinsa nassi bai zo akan za a yi masa zakka ba. To wannan yasa majalisar fatawa ta duniya da ke ƙasar Saudiya ƙarƙashin Rabita Da wacce take Azhar da wacce take Kuwait, suka gayyaci malamai a ƙara yin nazari akan wasu abubuwa da arzikinsu yanzu ya bayyana ake wadata da su, amma fuqaha ba su nassanta su a cikin abubuwan da za a wa zakka ba. A nemo wani abu a cikin babin kiyasi, tunda kiyasi yana da aslu da far'u da kuma hukumu da illatu. To a duba a ga da wani irin ƙarƙashi za a saka waɗannan abubuwa da za a iya fitar musu da zakka, domin sun zama su ne arzikin duniya kuma sun zama da su ake yin arziki. Wannan yana cikin matsaloli na ijtihadi sababbi da ake fitarwa ƙarƙashin babin zakka domin a fitar da su. To Allah ta'ala, waɗanda za a ba zakka, sai Allah ya nassanta guda takwas ko jiha takwas. Jiha takwas ɗin nan, inda za ka warware matsalolin da ke ƙarƙashin jihohin nan guda takwas, to da an samu zaman lafiya cikin al'umma. Jiha ta farko, Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara. Al fuqara, talakawa, marasa shi, masu babu, wanda ba sa cikin arziki da wadata. Al fuqara, duk inda Allah zai fitar da dukiya sai ya sa fuqara. To menene, waye fakiri? Sai ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubu wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allah. Allah ya nassanta jiha guda takwas da za a raba wa zakka. Jiha ta farko da ta biyu, al fuqara wal masakin. Malamai sun yi dogon bayani wajen tantance wa ya fi tsananin buƙata tsakanin fakiri da miskini. Miskini da fakiri, wanne ne ya fi talauci ko ya fi buƙata? Wasu malaman su ce da miskini da fakiri duk ɗaya ne in an faɗi fakirin kaɗai ba faɗi miskinin ba. Da miskini da fakiri duk ɗaya ne an faɗi miskinin ba faɗi fakirin ba. Amma idan an yi atsafin fakiri akan miskini, to yana nufin miskini ya ɗan fi dama dama akan fakiri. Shi yasa da Allah ta'ala ta sai gabatar da fakiri sannan ya kawo miskini. Sannan mutum zai iya cewa Allah mai da shi miskini, amma ba zai ce Allah mai da shi fakiri ba. Saboda faƙaru shine wato mutum ya wayi gari ba zai iya riƙe kansa ba, shine fakiri. Me ake kira riƙe kai? Idan aka ce abincin safe da na rana da yamma shi ɗan adam yake ci a kullum ya rayu, ya ci abinci sau uku, kuma kowane abinci zai kai 500, to wanda yake buƙatar 1,500 domin ya karin kumallo, ya kalaci, ya ci abincin dare, yana buƙatar 1,500. Kenan ka sa 1,500 sau 30, yana buƙatar 45,000 na iya abin da zai ci sau uku, uku sau 30 a wata. Uku sau 30 nawa kenan? Na? Uku sau 30? 60? 90? To yana buƙatar ya ci abinci sau 90 a wata. Kowane abincin an masa kuɗi akan 500, yana buƙatar 45,000 kenan duk wata domin ya ci kaɗai, banda wanka, banda wanki, banda sabulu, banda omo, banda matarsa, banda ɗansa, banda haya, banda rashin lafiya, banda sadaka, banda kyauta. Iya shi ƙwallin ƙwaltallin talɗallin ɗal yana buƙatar 45,000 domin ya ci sau 90 a wata. To sai zama albashinsa kuma 20,000 ne. Kaga wannan a ma'aunin talauci shi ƙasa yake da talaka ma. Talaucinsa wato ƙasa ya faɗa cikin mugun talauci. Shi sa suka ce to in ko za a sa sauran buƙatu a saka su, to ɗan adam da za a kira shi talaka, talaka shine wanda yake buƙatar 100,000 duk wata. Idan kana samun 100,000 duk wata, to kana cikin mugun talauci, kana cikin mugun mugun talauci in kana samun 100,000 duk wata. To in aka ɗaga kuma cewa to wannan kama a ce shine fakiri. To miskini kuma misali a ce kana da kai da matarka da ɗanka. Matarka tana cin 500 biyar sau uku, da yake mata sun fi cin abinci. Kai kana cin 500 biyar sau uku, kana buƙatar 3,000. Ɗanka yana buƙatar 500, ma'ana kana buƙatar Kullum kana buƙatar aƙalla a gidanka 10,000. To idan ka buga 10,000 sau 30, nawa kenan? Kana buƙatar 300,000 duk wata don ka gudanar da rayuwarka kacal, ba magani a ciki, ba asibiti a ciki, ba biyan kuɗin haya, ba gini, ba mota, ba babur, ba sadaka, ba kyauta, ba makaranta a ciki. Kana buƙatar 300,000 don ku ci abinci kaɗai da kai da matarka da ɗanka. To wannan sai a ce to ka ɗan ɗara wancan da aka kai ka shiga layin masakin. To Malam Abu Hanifa sai ce an tashi fidda zakka za a ba mutum kifayatu sana ko kifayatu shahar ko kuma kifayatul umri. Wancan mai cin mai kashe 10,000 a gidansa kullum yana buƙatar 300,000 a wata. To in ka fidda zakka da yawa sai a buga na shekara 300,000 sau 12. Nawa kenan? Ya kai miliyan 1? Miliyan 1, miliyan 3,600,000. Don ka tashi fidda zakka in ka bashi wannan to ka bashi, sai ka bashi 3,600,000. To ka sallame shi na shekara. Abin da zai ci da kansa da matarsa da ɗansa guda ɗaya a tsawon shekara. Shi ya ce kifayatu sana kenan. In kuma kifayatu shaharin za ka bashi abin da zai ishe shi wata guda, to sai ka bashi 300,000 abin da zai ishe shi ya ci a wata ɗaya. Wajen tauzi'uz zakat ɗin kenan. Shi ma mali bai iyaka ba, za ka iya bawa da yawa, za ka iya bawa kaɗan kaɗan, za ka iya ba mutum ɗaya, ka haɗa gaba ɗaya zakka ka ba mutum ɗaya ko ka ba mutum biyu ko ka raba ta gwargwadon buƙatar mutane. Shi bai iyakan nawa za a baya ba. Amma za ba Abu Hanifa sukan sanya cewa a bada kifaya ta sana ko ta shahar ko ta umurma gaba ɗaya za a iya ba mutum don a wadatar da shi ya samu nutsuwa cewa a shekaran nan ne ya tanadi abin da zai ci da matarsa da ɗansa har zuwa ƙarshen shekara. Alfuqara wal masakin wal amilina alaiha. Sai Allah ya shigo da na uku, sune masu aikin zakka. Su masu aikin zakka za a ba su ne saboda abu biyu. Na farko, kuɗin a ofis ɗinsu yake. Idan baka ba su ma sai sun ɗiba. Ba da za ka ba mutum miliyoyin kuɗi ya raba ɗin ka ce ba nasa a ciki. Saboda adalci na musulunci, ko da yana da wadata shi amin, to a dinga ɗiba a ciki ana bashi. Sannan na biyu, in ka bashi to ka sallame shi, ba zai kai wa mutum zakka ya ce a bashi tukwici ba, saboda shi ma da nasa a ciki. Sai na huɗu, wal mu'allafati qulubuhum. Mu'allafati qulubuhum an musu fassara guda huɗu. Daga cikin mu'allafati qulubuhum akwai wanda aka ga cewa yana cikin musulunci amma yayi rauni, ya fara sunsuna zai fita saboda talauci. Domin talauci yakan fidda mutum daga musulunci. Sai aka fahimci mutumin nan idan ba a taimake shi an gyara tattalin arzikinsa ba zai iya yin ridda. To sai a bashi zakka don a ƙarfafa masa imani da wannan zakka da za a bashi ya ci gaba da zama a cikin musulunci. Mu'allafati qulubun kuma akwai lokacin da za a ga mutum kuma a waje yake, ba musulmi bane, amma yana sunsuno musulunci. Da za a dan bashi zakka za a iya tuntsuro da shi ciki, yana kan boda, yana kan katanga, to sai a bashi zakka domin ya ji daɗin shigowa addinin musulunci ya zo zauna. Mu'allafati qulubuhum akwai waɗanda a cikin ƙauyuka suke, ba su da ilimi, ba su da wayewa, sun yi rauni a addini, ana kai musu hare-hare na talauci, ana raba musu atamfa, ana raba musu abinci da taki, ana son a ridintar da su. Ana iya shirya mutane a ba su zakka domin su je su taimaki irin waɗannan mutane da taki, da abinci, da tufafi, da magani, da musu gine-gine a ƙauyuka domin a ceto su kada su faɗa cikin wato abin nan ɗin kafirci, saboda su ma zukatansu sun yi rauni, a lallashi zukatansu a shigo da su. Wa fi riqab, ar-riqab akwai bauta, ita ma mata fassara biyu. Akwai bauta, bawa ne, lokacin da ake da bayi zaka ga bawa wanda in an ba da kuɗi an cece shi, an ‘yanto shi, an shigo da shi daga, an ciro shi daga bauta, an dawo da shi ɗa, zai samu ƙarfi a musulunci. Ko mukatab ne, ko mudabbar ne, ko kuma dai sauran bayi da ake samu waɗanda za a iya ‘yantar da su, a ba su wannan kuɗi A yance su su dawo musulunci. Ko kuma irin waɗanda ake kama mutane ɗin nan, masu kama mutane su ce sai an biya kuɗin fansa. Wasu mata sun fassara irin wannan cewa ana iya ba da wannan kuɗi domin a ceto waɗannan mutane da zakka, a dawo da su cikin iyalansu. Wal garimin, kaga duk matsalar da ta ƙare a nan, da wanda suka ci bashi, shi za ka kira su garimi. Bashi da kuke ganin sa nan ba ƙaramin matsala ba ne. So da shi yasa aka kalli wanda ake bi bashi, ya ci bashi ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, ya ci bashi ya kai matarsa asibiti, ya ci bashi ya yi noma, noman ya lalace, ya ci bashi ya sa sababbin tayoyi a motarsa zai haya, motar ta lalace, ya ci bashi ya yi kaza, ya ci bashi ya aurar da 'yarsa, ya ci bashi ya yi rago, ya ci bashi ya yi abubuwa da yawa, har yana shirin gudu. Shi yasa a cikin Ashimawi, cikin mutum 12 da aka yi musu uzuri akan sallar Juma'a, akwai mutumin da ake bi bashi. Sai mutumin ya ce, mutumin nan ina bin sa bashi, na neme shi na rasa. Aka ce ai yana zuwa masallacin Malam Hamza sallah. Sai ce to bari ma haɗa a can. Sai ya samu labari, ai mutumin nan da ke bin ka bashi ya ɗauki jami'an tsaro ya tafi masallaci. Sai ya azahar ɗinsa a gida. Ka ce halatta ko ya canza masallaci ko ya azahar ɗinsa a gida, saboda wannan yana cikin uzurin da mazhaban Malikiya ta ba wanda ake bi bashi idan za a danƙe shi a masallaci ya azahar ɗinsa a gida, saboda kare mutuncinsa. Ashe kun ga bashi bala'i ne. Kuma ya ce bashi in ka ci shi zaka iya ƙarya, zaka iya saba alƙawari, zaka yi ta ɓoye-ɓoye, darajar ka duk za ta faɗi. Saboda haka shi yasa a taimaka wanda ake bi bashi, a tantance bashin na gaskiya, a sa shi cikin waɗanda zai zo ya karɓi zakka domin a ware masa matsalarsa ta bashi. Wa fi sabilillah, to anan ne yake da faɗi. Wa fi sabilillah, aikin da ake na da'awa, gina masallatai ne, gina makarantu ne, siyan kayayyakin aikin da'awa ne, horar da malamai ne, ɗaukar nan wasu su je su yi karatun ilimi ne, su je su ƙware, gina jami'o'i ne, gina makarantu ne, makarantun haddar Ƙur'ani, makarantun yayi hafizai maza da mata, da ba da duk wani abu da zai ɗaga addinin Allah. Man qatil takuna kalimatullah hiya ulya fa huwa fi sabilillah. Saboda haka duk abin da zai ɗaukaka addinin Allah na ilimi, na karatu, na kayan aiki, na ɗaukar na mutane su je su ilimi, su karatu, kakkafa cibiyoyin da'awa, wayar da kai, ilmantarwa, shirya saminoni, wa'azuzzuka, ilmantarwa, duk yana ƙarƙashin wa fi sabilillah. Da haka wa fi sabilillah yana da faɗin gaske. Kai ka biya wa mutane su je su yi aikin hajji, su yi umara, duk yana cin wa fi sabilillah. A gina masallatai yana cin fi sabilillah, gina makarantu yana cin fi sabilillah, samar da jami'o'i, za a iya fitar da zakka bayan an raya mutane. Shi sa kuga Allah ya kai aikin can ƙarshe ƙarshe, saboda an fi son a raya mutane fiye. Ba za ka fitar da zakka mutane suna jin yunwa ka je ka gina masallaci ba, ko mutane suna jin yunwa ka je ka gina makaranta ba. Abinda za ka fara da shi, sai ka duba suwa za su yi sallah a masallacin, sai a fara raya su, suwa za su je makarantar. In ka gina makarantar ba mai karatun fa, ko ka gina masallacin ba masu sallar, ko ka gina masallata ya fi ka gina gurin sallah, domin sallah duk inda ta ƙure mana yi muke yi. Al'ardu kulluha masjidun, amma ba kulluha da'amun ba, amma kulluha masjidun. Ko ina sallah ta kama sai a yi, amma ba a ci ba an ƙoshi ba, wa dumani na tafi arkanin salati, idan ma ba a ci an sha ba, sallah ba ta samun nutsuwa. Sai Allah ya kawo fi sabilillah wa ibn sabil. Ibn sabil malamai sukan fassara shi da matafiyin da guzurinsa ya ƙare. Shi sa ake yin gidaje na saukar baki, in bako ya shigo gari ya samu masauki. Da za ka ga gidajen wakafi suna nan kala-kala a cikin gari. In ka sauka, Sheikh Taliyawa ya yi bako, ba sai ya kai shi hotel ba, a yi zina a kan gado kuma kai ma ka zo ka kwanta. Limamin unguwa ya zo a sauke shi a kan wannan, wannan wani ya sauka aka goggoge, sai a ce liman shi ma ya hau ya kwanta, saboda ba masauki. Ka gani, duk wanda ya zo ya tsiyarsa nan ma kai ma liman za ka zo ka kwanta. Wani ya zo da ciwo, ya yi kaki, ya yi tari, a ji a ɗan gugurza abin a cikin inji a shimfiɗa maka, kai ma ka kwanta. Duk waɗannan idan akwai masaukai na abin nan masu daraja da aka yi na mutunci, za a iya sauke baki a nan gurin, ba sai an kai su gurin da kowa ma nan yake sauka ba. Kun ga wannan yana daga ciki, wanda guzurinsa ya yanke a taimaka masa, wanda ba shi da shi a tallafe shi, da sauran abubuwa. Za ka ga wani ya zo da gaskiya, wanda ba da gaskiya ba, ce guzurinsa ya ƙare, tafiyarsa ta yanke, da irin wannan taimako duka ana yi a cikin babin zakka. Don kuka duba waɗannan matsaloli, Guda takwas da Allah Ta'ala ya kawo a matsayin yadda za a amfani da zakka a warware su, za mu ga cewa lalle zakka tana taka rawa wajen inganta zamantakewa al'umma. Sannan ka kalli mai bayarwa da mai karɓa. Kullum tsakanin mai shi da mara shi akwai takun saƙa. Abin da zai warware takun saƙan nan na hassada da baƙin jini da baƙin ciki da damuwa shine fitar da zakka. Idan talakawa suna karɓan zakka a hannun masu arziki, to za su so masu arzikin, so masu arziki za su so talakawan. Kuma da mutane sun ji ihu, barayi sun shiga gidan mai arziki, kowa zai ɗauko sanda ya je kai gudunmawa, don ya san an ƙwace kuɗin har da nasa a ciki. Amma in ya san cewa ba a bashi zakka, suna jin kana ihu ana jibgarka, za su ce a ku jibge shi, dama mu ba wani abu da yake mana. Amma zakka takan kau da wannan shahana da baka hasada da ƙeta da mugunta. Zakka tana warware wannan matsalar. Saboda haka in aka shirya zakka a cikin hukumar zakka, akwai ijtihadi da malamai suka yi guda biyar, wanda shine sabon matsaloli waɗanda da yawa ba za ka same su a cikin littattafan fuqaha ba game da zakka, shine hukuncin sarrafa zakka. Shin yanzu misali sai muka wayi gari, Gombe gari ne na 'yan kasuwa, Gombe gari ne na manoma, Gombe gari ne na attajirai, Gombe gari ne na makiyaya. Sai aka kafa hukumar zakka da sunan gwamnati da haɗin kan malamai. Kowace ƙungiya ta addinin Musulunci ta bayar da babban malami, aka ɗauko ɗaya daga cikin masana harkar tattalin arziki da masana harkar lissafi da masana harkar zamantakewa, aka kafa ga wakilan 'yan kasuwa, ga wakilan manoma, ga wakilan attajirai, ga wakilan makiyaya a cikin hukumar zakka, ga wakilcin malamai, ga wakilcin masana tattalin arziki. Aka kafa wannan hukuma. To abin da za ta fara yi shine duk wani ɗan jihar Gombe da yake cikin Gombe ko yake wajen Gombe wanda Allah ya masa arziki, to za a karɓi zakka a hannunsa. Kuma gwamnati za ta ce duk mutumin da ya ba da zakka haƙƙin Allah, ita kuma za ta cire masa wani fasantar a cikin haƙƙin ƙasa da ake karɓa na rabano. Domin wannan shine na Allah, ko ka ba da wancan in baka ba da wannan ba kana cikin ruwa. To sai aka gano 'yan kasuwan da ke jihar Gombe, aka ɗauki mutum 10,000 kacal, aka ga 10,000 nan kowa yana da miliyan 10. Sai aka ce duk masu miliyan 10 nan, zakkan miliyan 10 nawa ne? 250,000. 250,000 sau 40 shine miliyan 10. In suka fitar da 250,000 sau 10,000, sai ka buga ka ga nawa. Sai a ɗauko mutum 500 wanda suka mallaki miliyan ɗari ɗari, kowa zakkarsa miliyan 2.500. In ka ɗauki miliyan 2.500 sau 500, nawa zai baka? Sai a ɗauki masu miliyan dubu dubu, mutum kaza, zakkan miliyan dubu miliyan 25 ne a shekara. Sai aka ga cewa adadinsu ya kai in an buga zakkarsu za ta kai kaza. Sai a zo an gama da ɓangaren masu juya kuɗi, sai a koma wani yana da shanu 1,000, wani yana da awaki 10,000. Sai a je a fitar kowace saniya 30, ana fitar mata da guda ɗaya. Sai aka fitar da adadin waɗannan aka lissafa. Aka zo kan masu gidaje, akwai gidaje na siyarwa, akwai motoci na siyarwa, akwai motoci na hawa, akwai motoci na haya. To sai a ware waɗanda ba a wa zakka, a ware waɗanda ake wa zakka. A zo masu urudu tijara, masu manyan shaguna da manyan kamfanoni, kamfanonin mai ne, kamfanonin gas ne, kamfanonin fetur ne, kamfanonin sarrafa abinci ne, kamfanonin sarrafa kaza ne, kowanne a duba a ga yaya matsayin zakka yake akan wannan. Duk sai a lissafa a shekara a budget. To sai a duba cikin masu bukatan zakkan nan. To su waɗannan ijtihadin da suka yi na farko sai suka ce ita zakkan nan za a iya sarrafa ta a matsayin jari. Sai a ce misali, menene ya fi tafiya yanzu yake kawo kuɗi? Kafa kamfani ko kafa masana'anta ko yin shaguna su suke fi kawo kuɗi. Sai a ce to shikenan, gwamnati ta ba mu fili a jikin kasuwa kaza, za mu yi shaguna guda 100 na zakka da kuɗin zakka. Idan aka ɗiba a cikin wannan kuɗi aka yi shagunan nan guda 100, Sai a ce kowane shago an ba da hayarsa 50,000. An san ana da 50,000 so 100 a duk shekara an karɓi kuɗin wannan haya. Sai a ce to shikenan, yanzu hukumar zakka, shi da ijtihadi na biyu, za ta dinga koyar da sana'o'i. Maimakon ta baka zakka ka je ka kashe, bari ta gaya maka yadda ake sarrafa zakka. Sai a shirya ilmantarwa akan yadda mutum zai sarrafa kuɗin an bashi. A shirya samina akan yadda in an baka 100,000 ya zaki sarrafa ko ka sarrafa. Sai a kira masana, a zo a ce to wace sana'a mata suka fi a gida? Suna yin ƙosai, suna yin waina, suna yin mai, suna yin fura, suna yin abinci, suna yin kaza, suna yin kaza. Sai a ware kamar sana'a 100 da aka tabbatar kowace unguwa mata suna yi. To sai a ɗebo waɗannan mata, sai a zo a kira ƙwararru su koya musu yadda za su sarrafa wannan sana'a. Kowace sana'a jarin nawa take buƙata? Sai a ce wannan sana'a tana buƙatar jarin 50,000. To sai a ware kowace a bata 50,000 50,000. Sai a sa wani coordinator wanda zai dinga lura da yadda suke gudanar da wannan sana'a. Ana ba su shawara suna haɓaka ta. Wata ran sai kaga waɗannan guda 100 da aka ware aka ba su jarin 50,000 50,000, in Allah ya sa wa abin albarka ko 50 suka haye suka zama cewa abin ya ci gaba, to an rage talauci da hanyar zakka. Da haka suka ce za a iya amfani da zakka a yi shaguna, za a iya amfani da zakka a investment ɗin zakka. Sai ya zama akwai wani kamfani ya zo Gombe yana son ya harkar tumatiri ko yana son ya harkar wake ko ya harkar awaki, to hukumar zakka za ta iya ɗaukan biliyan 1 a cikin jarinta ta saka a cikin wannan kamfani ya dinga ba ta riba. Wannan riba sai zakka ta dinga amfani da shi, tana biya wa mutane yara kuɗin makaranta, tana biyan kuɗin admission, tana yi wa mutane kwasa-kwasai, tana taimakawa zawarawa, tana ɗaukar nauyin ɗalibai, tana yin abubuwa da yawa da wannan riba da ake samu na zakka. Sannan za a iya yin amfani da zakka kuma wato wajen kafa makarantu da asibitoci na kuɗi. Cewa idan zakka ta bunƙasa, za a iya yin zakka ta hospital wanda za a samu ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki. Wannan asibiti na hukumar zakka ne, duk wanda ya zo a duba shi zai samu ragi na percentage kada fiye da ya je asibitin da yake na private ko kuma wanda yake ba na zakka ba. Wannan zai sa jama'a su ta zuwa suna kawo patient ɗinsu wannan asibiti na zakka, saboda ana ba su subsidy da in ana sai da magani wato 10,000, to zakka sai ta saka maka 3,000, kai kuma sai ka biya 7,000. Kaga an taimaka rashin lafiyanka. To sannan zakka za ta iya wato kafa makarantu na kuɗi da sunan zakka. Ma'ana an ɗebi kuɗin zakka sai a gina makarantu na kuɗi, a jami'a, a kwaleji, a dinga horar da mutane. In ka zo za ka yi karatu a makarantar zakka, idan ana yi a wani guri ana siyan fom 10,000, ana biyan kuɗin makaranta 30,000, sai a ce na zakka 20,000 ne. Zakka ta baka 10,000, ta tallafa maka 10,000, ta rage maka wannan kuɗi da zaka shigo. To wannan ijtihadi ne da malamai suka yi sababbin abubuwa cewa yanzu misali sai aka ce an kafa hukumar zakka a Gombe, an bata wannan power, an bata wannan ƙarfin, an mata doka. Kuma an kai hukumar zakka sai ka mata doka cewa duk wanda bai biya ba za ta iya kai shi kotu ta karɓo zakkar da ƙarfi. Sai aka ga Alhaji wane yana da zakka amma baya bayarwa, to za a iya hukumar zakka ta kai shi ƙara ta ce a fito mana da zakka. Kuma in ka ba da zakka za a ɗauki certificate a baka na cewa wannan shekarar ka fitar da zakkarka, sai shekara mai zuwa an sallame ka. Kamar yadda za a baka ka biya harajin kaza kaza kaza, to haka hukumar zakka za ta baka wannan certificate. Suna ga idan aka ce zakka sarrafa ta ake yi, ya fi a ce yau mu tara zakka miliyan 1000 a Gombe, mu samu mutum 1000 kowa mu bashi miliyan 1, kawai mu ce yi tafiyarka. To idan mutane aka yi musu haka, wani ɗan jiran zakka zai zama. Wannan miliyan 1 da ka bashi zuwa zai kashe ta, ce shekara mai zuwa na san na je wajen Shek Taliyawa insha Allah zan samu wata miliyan 1. Amma sai ka ce to zakka akwai istihlak, akwai intaj. Wajen tauzi'in zakka din za ga mutane za mu koya muku sana'a kafin mu baku zakka. In mun baku zakkar, so muke shekara mai zuwa ku fita daga layin wanda za a ba zakka, ku shiga layin waɗanda za su karɓa, ko ku shiga layin masu bayarwa. Ku fita daga layin masu karɓa, ku dawo layin masu. To wannan yana cikin dabaru da aka fito da shi na zamani da ake ga cewa za a iya amfani da zakka a yi shaguna, a yi makarantu, a kafa kamfaninnika, A saka hannun jari, a koya mutane training, a ba su jari ta zakka, a iya ba su rance ba kuɗin ruwa daga zakka. Maimakon a baka zakkar, sai a ce to shikenan, kai yanzu da za a baka zakka bai fi 100,000 ba, amma ka nemi bashi a hukumar zakka za ta iya baka miliyan 1, amma miliyan 1 za ka dawo da shi. Amma ce kai ka kawo mana business plan ɗinka mu gani, in mun baka miliyan 1 ba za ka kashe ba. In ka je ka kawo tsarin yadda za ka juya wannan miliyan 1n, aka duba zakka ta gamsu, za ta iya baka wannan miliyan 1 ka je kai kasuwanci. In ka samu miliyan 1000, abinda za ka dawo hukumar zakka shine miliyan 1n da ta baka, ita kuma sai ta ɗauka ta ba wani. Irin wannan tsari a ƙasashe da dama ya raya al'umma, ya gina ilimi, ya rage talauci, ya rage damuwa. Amma idan ba mu wa zakka tsari ba, to kullun zakkan ma maimakon ta rage talauci ko ta rage raɗaɗi ko ta ba da wani relief pain ga jama'a, to zai zama zakka ta ƙara mutane zaman banza da rashin talauci da talauci, don mutane zama 'yan jiran cin zakka. Yanzu kama akwai alhajin da yake ba wasu mutane zakka a Kano. Su sun riga sun yarda cewa ba su da wani arziki da Allah zai musu sai ranar da alhaji ya fidda zakka. Sai ya ci bashi, in alhaji ya ban zakka ban 10,000, alhaji zai ban zakka, kai ban 5,000, alhaji zai ban zakka. Na ci kosan hajiya, alhaji zai ban zakka. Ya ci tsire, alhaji zai bashi zakka. Ya ci kaza, an masa ɗinkin sallah, alhaji zai bashi zakka. Duk a zakka alhaji ya dogara, baya aikin komai a tsawon shekara, zai ta cin basussuka saboda alhaji ya bashi zakka. To wannan ko ba shine manufar zakka. Manufar zakka so kake yi ka zama mai bayarwa ya fi mai karɓa. Kullum so kake ka fita daga waɗanda suke karɓa ka shiga cikin masu ainihin wato bayarwa. Saboda haka akwai buƙatar lalle a kafa hukumar zakka mai ƙarfi a jihar Gombe, a yi taro gangami, a ƙaddamar da ita, gwamna ya zo, sarki ya zo, 'yan kasuwa su zo, makiyaya su zo, manoma su zo, ma'aikatan gwamnati su zo. Gwamna ya fara fidda zakkarsa da kansa ya miƙa, kowa ya ga gwamna ya fidda zakka ya miƙa. Ya ce duk kwamishinoninsa kowa ya fidda zakka ya miƙo, sarki ya fidda zakka ya miƙo, ya ce duk hakimansa da suke da hali su miƙo zakka, manyan 'yan kasuwa duka kowa ya miƙo zakkarsa. A yi launching ɗin fara ƙaddamar da zakka, a ga an tara biliyan 100. Hukumar zakka tana da shi a cikin akawun. Ga amintattu, ga malamai, ga masana arziki, ga gogaggu, ga masana, ga masu arziki, ga wakilan ƙungiyoyi a ciki. Wallahi ina tabbatar muku da wannan zakkar ba abin da ba za a yi ba, ba abin da ba za a gyara ba. Sai an wayi gari wata ran hukumar zakka za ta wayi gari tana kanka da kanka da ainihin wato gwamnati. Za ma wata ran gwamnati ta rasa kuɗi, ta ce bari mu je hukumar zakka mu ranci kuɗi, za mu yi aiki kafin a saka mana grant ɗinmu, mu je hukumar zakka ta ba mu rance. Sai an zo Malam Hamza ya sa hannu misali, za a ba gwamna rancen kuɗi daga hukumar zakka kafin grant ɗinsa ya sauka daga Abuja. Arzikin zakka ya kai haka. Saboda shi yasa za mu ga duk inda Allah ya magana sai ce yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ma taf'alu min khair wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin ma afala ala rasul min ahli alqura falillahi wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin. So da Allah so yake a rage talauci, a rage raɗaɗin talauci. Talauci yana lalata tauhidi. Na ga mutane da yawa da suka yi ridda ko suke saɓan Allah ko suka lalata alaƙarsu da Allah saboda talauci. Mutum zai ga cewa ni fa Allah sallah nake, azumi nake, ina zakka, ina binka, amma wancan da ba shi da kirki ka ba shi kuɗi, Allah ni da nake maka bauta ka hana ni kuɗi. Ya fara wa Allah waɗannan tambayoyin. Kun ga talauci yana lalata me? Yana lalata imani da tauhidi. Sannan na biyu, talauci yana lalata ibada. Yana lalata ibada. Wani bai nutsu ba balle ma ya sallar, bai samu hankali da nutsuwa da zai iya yin cikakkiyar sallah ba. Yana sallah yana lissafi, yana sallah yana tunani, kaga sallar duk ta gargaje a hanya saboda talaucin mai ita. Talauci yana lalata tunani da ilimi. Akwai almajirin Abu Hanifa, yana karanta mas'aloli kullum ya haddace mas'ala 40. Yana tsaka ya haddace mas'aloli 40 ɗin nan, sai wata ta leko ta ce, a gafata malam, uwar gida ta ce a gaya maka babu hatsin da za a tuƙa yau. Ya ce ina lillahi raji'una, duk matsala 40 da na haddace duk ta zube.
Daga tambayarsa hatsi ya ƙare, har ya manta matsala 40 ta ilimi. Saboda yana lalata tunani. Talauci yana lalata tunani. Talani yana lalacewa saboda talauci. Saboda in kana cin talauci yanzu, ba ma tunanin ina za ka ko me za ka yi ba, tunanin ma me za ka ci kake yi. Yana lalata iyali, ‘ya'yanka su ta bara, su lalace, su ƙi zuwa makaranta, su ta talla saboda talauci. Saboda haka wannan matasa, Allah saka muku da alheri, Allah ya muku albarka. Kuma muna fata wannan sako zai kai ga kunnen mai girma gwamna da mai martaba sarki. Ga manyan malaman mu a zaune. Za a kafa babban forum yadda za a samar da hukumar zakka mai ƙarfi wacce take da wakilcin kowa, kuma da ƙarfi da doka ta kafa ta a majalisa, yacce za a ba ta fawa domin ta yi aikin karɓar zakka da rabawa, domin a yi aiki da abin da Allah ya umarni da shi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na yi kuskure ko wani tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum.